Kuma za ku ga a cikin wa'azina in na zo kan wa'innan ina ɗan gaigaya musu magana, saboda idan suka ɗauko malamai na, cin fuskar su suke yi, cin mutuncin su suke. Wai in an ɗauko Malam Sheikh Malam Hussein Yusuf Mabera, wanda babban malami ne a cikin wannan harka tamu, sai su ɗauko shi ya riƙa wannan ɗan biyar biya, wannan ɗan wannan kaza tsoho, wannan abu kaza, duk suna yi mana. Ni babu wani fasto da na zaga ko na ci mutuncin shi a wannan, amma su waɗannan guda uku, saboda ba sa yin kyakkyawar kalma ga malamanmu, shi yasa ni ma bana musu.
Wallahi duk Bible babu wanda Allah ya tsine wa irin Jesus. To kaga ba Annabi Isa ba ne, mu albarka Allah ya sa mishi. Abu na biyu, daga nan gurin lau ya ƙasa, ya lume ƙasa ya
هكذا الرسول تتردأ بكلماتهم في الدعوة إلى التوحيد ومعرفة الحق والداء. لا تأكز أن المكلوك على دمع، لأن ذلك نقص منك في الدين، فترزق يسوع مما في خزائنه، لأن رزقك بين الكاف والنون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة المسيح تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da wannan rana, barkanmu kuma da wannan lokaci. Dukkan yabo da godiya da ɗaukaka su tabbata ga Ubangiji Yesu Almasihu, Ubangijin dukkan halitta. Har da maƙiyansa shi ya halicce su. Yesu Almasihu kenan, mai kowa da komi, shakundum rige-rige babbar tahiya. Wato abinda nake so ‘yan uwa su gane game da wannan ɗan rawan nanaye da ya fito yana wasu maganganu, maganganu marasa tushe waɗanda ba su da amfani, waɗanda a ƙarshe ƙaryata kansa da kansa yake. Shi da kansa nan ya buɗe baki ya ce Yesu Almasihu tsinanne na. Shi na yayi wannan magana, ba wani ya mishi ita ba. Sannan kuma shi ya zo yana cewa wai shi bai ci mutuncin addinin mu ba, wai har yana cewa bai zage mu ba. To ba matsala ba ne mu dan ka zage ni ko ka ce mu uku ɗin nan za ka riƙa zage mu, da ni da Azaman da Reverend Sheikh Yusuf Umar. So wannan ba matsala ba ce. Mu in za a zage mu a ƙyale Yesu Almasihu, to fine, babu wani matsala. Amma kuma in za ka zage mu ka tsallaka ka je ka zage Yesu Almasihu, to yanzu ka taro mace. Dan ba za mu barka ba. Mu in ka zage mu muna iya mu barka. Amma in ka zagi membobinmu ko ka zagi Krista, ka ce Krista jimlatan, to mun san da mu kake, kuma dole mu baka amsa yadda ya kamata. Saboda mun fahimci wata ɗabi'a, mun ina nan da wani ɗabi'a wanda duk wani wanda ya ce zai taka ma Krista ko Kiristanci burki, to daidai yake da ya ce yana so ya taka ma kansa burki. Don wannan tahiyar da baka fahimta ba shine wannan soki burutsun naka ba zai fitar da kai ba, yaro. Abinda nake so, jigajigai manya-manya ma sun yi sun gama sun bar mu, wallahi haka ake. Mu kabewar kan kabari ce, bakin ciki mai taushi. Dan ba yadda ka iya da mu, dan muna da hujjoji isassu da za mu iya bayarwa. Yanzu ta ya in ba lalacewa da ta kai lalacewa ba, musulunci ya kai lalacewa, ta kai lalacewa. Kaka ma za a ce ɗan rawan nanaye wanda addinin musulunci ya ɗebe ma albarka da sahi, ya ɗebe masa albarka da maraice, ya ɗebe masa albarka da daddare, wai shi ne zai wa'azin addinin musulunci, shi ne zai kare musulunci? Ɗan rawan nanaye, ku duba shi na Allah, yana rawa, wai shi ne zai kare addinin musulunci. To gaskiya albishirinka, ka je ku shirya ma tsakaninka da hadisan nan waɗanda suka ɗebe maka albarka safiya da rana, yadda ka san zikiri, yadda ka san askar bil guduwi wala sali, an tsine maka albarka. To kaka kuma za ka sake dawowa wai har ka zo kana taka kiristanci, ka zo kana ta wasu maganganu marasa ma'ana, sai abin ya bani mamaki. Baban Chinedu, mu kiristoci mutane ne masu son zama lafiya, amma fa yan an taka mu, wallahi ba mu haƙuri. Dan mu yanzu ba irin wannan gargajiyar kiristancin muke ba, wanda a zazzage mu, a taka mu yadda aka ga dama, wai mu ƙi magana. Wallahi ba mu ƙi magana, sai mun mai da amsa ga kowane wanda ya ce zai tsira mu da hannu, sai mun karya wannan yatsa. Wannan shine gaskiya zance. Ba tsoron kowa muke ji ba, ba mu shakka kowa, ba mu tunanin komi. Wannan bishara ita muka sa dare da rana, ita ce aikinmu, ba mu da wani aiki da ya wuce wannan. Saboda haka mai ji ya ji, Yesu Almasihu shine a Ubangijin kowa. In ma akwai wani Allah da ake ce masa Allah, to Yesu Almasihu shi ya halicce sa. Yesu Almasihu shine ya halicce ka kai Baban Chinedu, ya halicci uwarka, ya halicci ubanka, ya halicci duk wani wanda yake da alaka da kai. Yesu ne mahalicin ku. Kai, wannan tafiya ba mai dakatawa ba ce.
Idan malamai sun kasa, kai ɗan rawan nanaye kai ne, kai ɗan rawan nanaye kai ne, kai ne. Wannan tafiyar ba ta yi. Ni na rasa ma wace irin amsa zan baka, saboda asali abin da aka wai sai ka ce ashe ayi googling. Baka je kai googling akan ayar rawan nanaye da hadisin rawan nanaye ba, su baka yi googling akan su ba. Dan rawan nanaye, ɗebabben albarka, wanda an ka ɗebe ma albarka da safe, an ka ɗebe mai albarka da marice, an ka ɗebe masa albarka da daddare, aka ɗebe mishi albarka in yana tahiya, in yana cin abincin ma an cire masa albarka, duk a cikin littattafan. Dan rawan nanaye kake. Waɗanda suke ya'muruna bil munkari wa tanhauna 'anil ma'ruf, ku din ne fa ƴan rawan nanaye. Ka duba ka ga ƴan mata zankala zankala kuna rawa da su, rawan nanaye, rawan iskanci. Haba haba, baban cire. To bari ka je in gaya maka, ƙaryar ka ta sha ƙarya, abin ya tsaya haka. Amma in ka ce za ka ci gaba, to mu je zuwa mahaukaci ya haƙura, don tafiyar ba wasa ake ba. Duk malaman da kake cewa mun kafe bidiyon su ko mun yi magana a kansu, muna da bidiyo a kansu akan abin da suka faɗa wanda ya ninka namu. Da muka ce ku ƙazamai ne, ba ƙazaman kuke ba, ba ku cinye ɗiyan matan Kirista, ba ku cin su, ko kuke cin su da safe da daddare, da safe ku ce musu arna, ku ce musu kafirai. In ba ƙazami ba, wa zai haka? Kwanan nan Reverend Azama ne ya fito da wani audio record wanda wani musulmi na ya zo cikin ikkilisiya ya ɗauke ɗaya Kirista, ya je matan wani ce tana aure gidan wani, ya je aka ɗaura mishi aure da ita. Kuma wai an yi aure cikin aure, shi a tunaninsa wai tunda auren Kirista ne ba aure ba ne. To aure ku a ɗakin dodo aka ɗaura shi aure ne. Kai, duk annabawan nan naku da suka gabata wanda kuke ba da labarinsu, ko da yake har iyayen annabi ma sai da kuka tsine musu albarka, ku kuka ɗebe musu albarka. Kai, Allah wadan ku ƴan izala munafukai. Allah ya wadaran harkokin ku. Ku musuluncin ma ba ku bar shi ma ya zauna lahiya ba tukunna, balantana ku gangaro ku yi wannan, ku yi wata magana. Iyayen annabi kun kai su wuta, kowa ma kun kai shi wuta. To dan kun zo kun ce mana arna ko kun ce mana kafirin mutum ne, to su din an daura auren su a musulunci ne? A musulunci aka daura? Kuma aure ne, aure duk inda aka ɗaura shi aure aure ne. Amma haka ɗan matan nan ya je ya ɗauke matan wani, ya je ya mai da ita mata ce. Kuma nan ku kuna murna kun samu ƙaruwa. Ɗan izala masu ƙaryar musulunci su cuci musulmi na kirki, su zo kuma su cuce mu. Mu muna gani cewa musulman ne suka yi mana, ashe ba ruwansu bayan Allah, ashe 'yan izala ne muna hukai. To ban ga laihinka ba, amma ina ganin larurar wanda ya sa maka wannan yaudara. Idan harkar Kannywood ta gagara, ta gagara ci, ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, sai a dawo a shiga rigan malinta. To Allah ya sa ka gane gaskiya, Ubangiji ya haska maka haskensa domin ka fahimci ceton Yesu Almasihu. Mu wa bishara ba za mu rena ba. Ƴan uwa masu bin Yesu Almasihu, wannan fagen yana ci gaba a kowane lokaci, ba za mu tsaya ba. Muna nan mun sa aiki na gina makaranta ta almajirci na tsangaya inda muke aje sababbin tubanmu. Aikin ba shi da sauƙi, gaskiya magana abun ba shi da sauƙi. Saboda haka muna da lambobi wanda za mu aje a cikin profile ɗina, za ku gani. Sannan wanda suke bibiyan mu a shafinmu na Facebook za su ga lamba. Bishara dole yanzu aka fara. Ubangiji ya samu na albarka.